Zahirin gaskiya, iya abin da na sani tsakanin Cucu da Nafi'u matsananciyar soyayya ce. Dan ba a taɓa raba su, duk abin da take yi ko duk abin da yake yi, tufo za ka gan su tare. Kuma ni a sanin da na yi wa halinta, halinta mai kyau ne, zuciyarta mai kyau ce. Kawai in aka ce ƙaddara, Allah Ubangiji ka raba mu da mummunar ƙaddara. Amma ko da wasa idan aka ce min yau Cucu za ta ɗauki wuƙa ta kashe Nafi'u, zan ɗaga hannu in yi rantsuwa in ce ƙarya ne. Ku duba wannan hoton, idan za ku duba hannun Cucu na dama, da sunanta da sunan Nafi'u ne a hannunta na dama. Amma duka wannan abin da yake faruwa laifin wane ne? Laifin wannan lusar mijin nata ne da fuska kamar an sumar da akuya. Kuma abin da ya fara haɗa su faɗa da ita da Nafi'un, shi Nafi'un ne ya ce ya samu matar aure, aure zai yi. Ita kuma ta ce da ya yi aure gara ta kashe kanta. A garin ta zo ta kashe kanta ya hana ta kashe kanta, ƙaddara ta riga fata zuwa ta kashe shi. Duka duka wannan abin mai faruwa ta riga ta faru, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji ƙan Nafi'u, Allah ya gafarta masa. Amma ina ƙara jan hankali ga matan aure, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah ga masu aikata irin wannan munanan abubuwan. Saboda rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya ta mai kaya. Wannan wace irin mummunar ƙaddara ce? Ga ki yaranki uku, ga iyayenki, ga wannan lusarin mijin naki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Komai da kuka sani na rayuwa, wannan bawan Allah wato Nafi'u kenan, shi yake yi mata, daidai da shagon da take da shi a Zurot shi ya buɗe mata. Dan akwai wata bakar mota da take hawa, ita ma shi ne ya saya mata ita. Kwanan nan suka dawo daga umara, shi ya biya musu suka tafi. To ni bana gane kan wannan lusarin namijin, ko mahaukaci ne a'a, ko kuma ne dai ba ganewa nake ba. Allah shi ya bar wa kansa sani, amma kansa kamar shi ma da ɗan taɓuwa kaɗan kaɗan. Dan idan babu taɓuwa a kansa, ta yaya za a yi a ce ka bar matarka ta sunna da wani? Haba, wallahi duk wannan abin da ya faru bana ganin laifin kowa illa laifin wannan lusar mijin ɗan iska kawai da fuska kamar an sumar da akuya sha sha sha.
Za mu kawo muku tattaunawa da abokin marigayi Nafi'u Hafizu Gwarando, wanda wata mata ta kashe shi a cikin satin da muke ban kwana da shi, inda wasu mutanen ke cewa matar auren da ta kashe shi budurwarsa ce. Amma a tattaunawa da muka yi da abokin nasa ya musanta wannan zargin, inda ya ce hasali ma kamar 'yar uwa take a wurinsa. Ku dai ku biyo mu da sannu domin jin yadda ta kaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ka gafarta ma Alhaji Nafi'u Hafiz Kakaki. Yanzu dai mutane sun mai da social media kamar abin neman followers da liking. Har akan mamaci ana neman followers da liking. Nafi'u dai mutumin kirki ne, mutum nagari ne, kuma baya da hayaniya, ba azalimi ba ne, baya cutar da mutane a iya mu'amalarsa da na sani. Kuma menene dai yanzu Allah ya rasuwa, Allah ya ji kansa. Amma masu rubutu suna ɓata masa suna, wanda su ma duka hasashe suke yi, wannan kuma sai an je kiyama Allah shine zai wannan hukunci. Sanin kowa ne in mamaci ya rasu akan ɓoye aikinsa na banza a fito da na kirki a ta yaɗawa. Amma sai ga shi rasuwan wannan bawan Allah ya zo mana da ƙalubale, wasu mutane suna mar ƙage. Ni ina ga kamar da akwai nema tsakanin Alhaji Nafi'u da wannan yarinya da ta yi ajalinsa, da asirinsu ya tono, tunda ba shekara ɗaya ba, shekara biyu ba, shekara uku ba. Kuma sanin kowa ne duk in aka ce akwai nema tsakanin namiji da mace, ko budurwa ce, shekara ɗaya ma ya yi yawa za a iya ganowa wane kana neman wace. Amma mai gidanta bai taɓa zargin su ba, bai taɓa kama su ba, dan kawai business ya haɗu tsakanin su da su kuma sun shaƙu. Ba mu ce shaƙuwan a addinin musulunci halal ba ne, a'a, amma abin da ya fitar da ita a business ɗin shi ya haɗa su a business ɗin. Kuma rashin lafiya ya yi, dalilin da ya sa ya dawo gidansu kenan. Ya yi an mashi tiyata, ya ɗan yi jinya hakan nan, Sai suka ce to ya dawo gidansu da zama saboda ya dan samu kulawa, kuma hakan aka yi, ya dawo ya zauna a gidan kafin ya samu sauƙi. To a kafin ya samu sauƙi ne shine wannan abun ya faru har ya kai ga shine ajalinsa. Amma jama'a masu yaɗa jita-jita da kuma masu hasashe, hasashen ma na zina, kuma na zinan ma mamaci, to Allah Ubangiji ba zai bar ku ba. In kun yi haka saboda ku wanke ta ne ku bakanta shi, Allah yana gani, Allah kuma zai masa sakayya da mu ga mu ƴan uwansa, har ku da kuke ganin kuna yi saboda neman followers, Allah zai tsayar da mu ranar gobe kiyama. Allah za mu manta, Allah ba zai manta ba. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Amma Nafi'u fam, Nafi'u mutumin kirki ne, Nafi'u yana da biyayya, yana da ladabi ma mutane da ma ba su kai shi ba. Ko kai waye, Nafi'u zai baka mutuncinka, za ku yi mu'amala da shi. Ba a taɓa samunsa da wani matsala ba, sai dai rasu ne za a zo a fito da wata matsala daban saboda a kare ta ko a rage mata raɗaɗi da za ta samu daga kotu.
To masha Allahu, labari ya sake zuwan mana kan cewa matan aure suna haɗaka, sai kamar mutum uku ku haɗa kuɗi ku je ku kama hotel. Hotel ɗin yana nan, akwai ɗaya daga cikin hotel ɗin yana nan yamma da gari. Sai ku haɗa kuɗi ku je ku kama hotel 10,000 10,000, 30,000, ku kama ɗakin 30,000, kowacce ta kira kwarto. Kun yi wa mazajen ku can ƙarya fa. In weekend ya zo kuke yin wannan abu. Ana weekend sai ku yi wa mazajen ku ƙarya kan cewa za ku je gidan biki, sai ku je ku yi haɗaka ku kama ɗaki 10,000 10,000, mace uku, kowace ta kira kwarto, wannan izo i fita, wannan izo i fita, wannan izo i fita. Kun mai da jikin ku ya wata si. Ku tattara, kun sa hannun jari, ku tattara har da riba, sai ku tattara ina ku ina ku, sai ku koma gida. Abinda kuka tsiri kenan. Hotel ɗin yana nan yamma da gari. Ina nan ina haɗo data. Eh, zan gayyaci hukumar Hizba, hukumar aikin Allah ba, hukuma mai albarka. Ina nan zan seta muku wuraren. Eh, wani hotel yana nan yamma da gari, matan aure suna yawan zuwan shi, sannan da ƙanana ƙananan hotel ɗin nan. To ke in ban da abinki don ubanki, in baki iya ki fito, ga mu nan tika tika zawara a gari, ba mu samu mijin aure ba. Eh, a haka ma kana ƙoƙarin riƙe mutuncin kanka, ka killace kanka. Ku kun samu miji, Allah ya muku liɗifi, ku zo ku rinƙa wulaƙanta su. To dan ubanku in ba ku iya ku fito daga gidan mijin ku, bari mu mu je mu shiga mu yi muraya sunna. Wannan wani irin abu ne? Wannan gaskiya ba daidai ba ne. Matan aure abin da kuke kuma wallahi ya fi yawa a cikin nan garin Kano. Abin nan ya yi yawa a garin Kano, wai matan aure ku rinƙa bin maza. A'a, ko kuma a yi ƙarya da gidan ƙawa, irin ƙawaya nan masu zaman kansu, sai ki ga mata aure ta je ta tana kai kwarto. Wallahi mazaje ku daina zama fanko. Wallahi ku buɗe idonku. Ku buɗe idonku, ku buɗe idonku. Kana zaune sai an kwaso maka ciwon sanyi da wannan. In banda kwaɗayi nan ma akwai ita wata, shi mijin ma shi yake mata nani take fita take abubuwan da take. Wallahi shi yake mata nani, ta sai gida, ta sai fili, ta yi komai. Bai ba da kuɗin cefane ba, bai yi komai ba, zai dawo gida ya zo ya ga an yi abinci da kaza, kuma ya zo ya share fuska ya ci. Wallahi Allah dai ya kyauta. Kano garin musulunci ne wallahi. Wallahi Kano garin musulunci ne. Ni dai abin da matan aure kuke yi gaskiya ni nake jiye muku kunya. Na rantse da Allah ni nake jiye muku kunya. Haba, to mu dai ga mu nan mun kaɗa ƙararrawa. Duk wacce ta ga ba za ta iya ba, ta fi son yawon bariki, to ta fito mijin ya sake ta. Ta fito ta yi yawon barikin, mu ku bar mana mazajen mu je mu aura mu zaman sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine kawai. Yauwa.